Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 28. Kallon dokta ya ce, "Come in." Shigowa dokta ɗin ya yana kallon Rahima da ke bacci. Ya ce, "Is she the patient?" Yadda kai Samir ya karasa gaban gadon, ya shiga tawul ɗin da ke ƙasa, ya shiga bathroom ya ijiye, sannan ya fito ya zauna kan kujera. Ya kalli dokta ya ce, "Ka duba ta." Ƙarasawa jikin gadon dokta ya buɗe kit ɗin shi da ke ƙasa, ya ɗauko wani ɗan cokula ya riƙe hannun yana kallon yadda fuskar nata ya wani irin strange red, kamar jini ya taru a fuskar. Ya je ya kalli Samir da hankalin shi ke kan TV. Yayi wannan zaman nashi looking well composed and serious, ya ce, "Yallaɓai, yarinyar nan is her skin reddish haka ko kuma ba haka ba ne?" Yatsa Samir ya ɗan kaɗa ya ɗan kalli fuskarsa kafin ya kalli doctor ya ce, "She's not this reddish, just normal fair girl." Yana mai kai doctor ya mai da hankalin shi kanta, ya kunna torchlight ɗin da yake riƙe da shi, ya ɗan duka ya ja naman idanunta, ya buɗe idanunta ya haska da hakan ya sa ta buɗe shanyayyun idanunta da sauri jin haske a ƙwayan idanunta. Cire hannun shi dokta yayi daga fuskar ta ya ce, "Sannu, kin tashi? Tashi ki zauna na duba ki. I'm a doctor, and I'm here na duba ki. Sorry, kin ji? Tashi ki zauna mu ga." A hankali ta tashi ta zauna tana dafe kanta da kamar zai faɗi ƙasa. Ta janye bargon daga jikinta. Yanda dokta ya ga tana riƙe kanta yasa ya ce, "Sannu." Yayi maganan yana ɗauko stethoscope da abin auna BP ya makala, ya kama hannunta ya ɗaura a jijiyanta. Wani irin tashi tsigan jikinta hakan ya sa ta wani irin sosa wuyan ta cike da gajiya da yanda tsigan jikinta ke tashi. A hankali dokta ya ce, "Sorry, kin ji?" Ya dan juyo ya kalli Samir da ya kaman baya jin su, idanun shi kan wayan shi da yake duba wani sako, ya ce, "Officer, yarinyar nan is suffering from chronic allergies. She came in contact with kode something da jikinta baya so, ko kuma wani abinci ta ci da jikinta is trying to reject, and she is having malaria. Akwai kuma yunwa tattare da ita. Zan sama mata ruwa yanzu saboda ƙarfinta ya dawo. Zan yi allura ciki da zai sa ta dawo normal. Sannan zan rubuta maka wasu magunguna da ban da su a nan. You should go and get them for her ta sha, sannan ta ci abinci and ta sha fruit. An jima da daddare zan dawo na sake duba ta. In drip ɗin ya ƙare na cire mata." Yana mai kai Samir ba tare da ya ce komai ba. Dokta ya tsuguna ya ɗauko wani drip ya saƙale shi a jikin kan gado ya tsaya can, sannan ya ɗauko allura. Tana ganin allura ta ɓare baki ta koma cikin gado da gudu tana kuka ta ce, "Don Allah kar ka min allura, in kana ma iyayenka kar ka min, kaji?" Kallonta Samir yayi, ita ma cikin kuka ta kalle shi tana girgiza kai. Hakan ya sa tawul ɗin kansa ya ƙarasa warwarewa ya faɗi akan gadon. Ta ce, "Don Allah kar ka min allura." Dan dariya dokta ya ce, "Officer, wannan ƙanwar taka ne ko hajiyar ka zance? An yi raguwa a nan." Ya yi maganan yana ɗan rage tsawon shi a gabanta. Ya miƙa hannu zai kamo hannunta, ta sake komawa can ƙarshen gadon da sauri. Wani mugun kallo Samir ya mata ya ce, "Give him your hand right away." Gyaɗa kai ta yi, ƙirjinta na bugawa sosai, tana goge hawaye da ɗayan hannunta. Ta dawo inda take zaune, a hankali ta zauna. Hakan ya sa dokta ya karɓa hannun yana murmushi. Ganin yadda take kuka ya ce, "Yawwa, mu ga hannun, a hankali zan miki." Sake ɓare baki sai ta ce, "To ka bani magani, wallahi zan sha. Allah, amma kar ka min alluran nan a jikina." Ta karɓe hannunta ta ɓoye hannun a bayanta. Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Don Allah ka bar shi, ka bani magani zan sha wallahi, please." Hada ido suka yi da Samir. Wani mugun kallon da ya mata isa ta bashi hannun tare da rintse idanunta da ƙarfi. Ɗaure hannun dokta ya yi da igiya saboda ya sami vein, sannan ya soka allura hankali duk da hannun shi babu wani zafin kirki, amma sai da ta kurma ihu ta ce, "Mommy, wayyo mommy, zafi." Dan dariya dokta ya ce, "A aka ce yar mommy ce sai sa kike da wannan uban rakin. To an gama." Buɗe idanunta ta yi tana kallon hannun da dokta ya mata fixing drip. Dokta ya ɗauko prescription sheet na hospital nashi ya rubuta mai magunguna, sannan ya haɗa da jakan ya rufe ya tashi yana gyara zaman eyelashes ɗin idanuwan shi. Hakan ya sa Samir ya tashi ya taimaka mishi. Ya miƙa mai hannu ya ce, "Thank you, doctor." Murmushi doctor ya ce, "Ba komai, sai na dawo duba ta anjima da night. Make sure ta ci abinci yanzu, dan sai ta ci abinci za ta iya shan drugs ɗin nan da zaka bata." A hankali Samir ya ce, "Insha Allah." Sannan doctor ya musu sallama ya wuce ya fita tare da mayar musu da ƙofa ya rufe. Komawa Samir ya zauna kan kujeran da yake kai, ya ɗaga landline ɗin ya kira hotel kitchen ɗin, don kusa da landline ɗin an rubuta various number places a hotel ɗin kamar su reception, kitchen da bar da sauransu. Ringing ɗaya kitchen ɗin suka ɗaga, ya ce, "I want fruit salad." And ya shiru ya daga kai ya kalle ta har lokacin hawaye take sharewa tana kallon hannun da aka makala mata drip ɗin. Sai kawai ya ɗauke kai ya ce, "Fried rice with water. Do you want that?"
Not call. Ya maida wayan ya ajiye. Wayar shi ne da ke kan jikin shi ya shiga ringing. Da sauri ya ɗaga wayan, ganin Ummi ne yasa ya tuna bai sanar da ita ba zai dawo gida ba tunda gida ba, kuma in ba tafiya ba ko ya je wani assessment a outside Abuja baya taɓa fashin kwana a gida. Duk da Ummi na bacci da wuri, amma ya rasa ya aka yi duk in baya nan take noticing, ko da bai dawo gida da wuri ba ne ta sani. Ajiye landline din yayi, ya ɗaga wayan yana kallo. Answering call din yayi a hankali ya ce, "Ummi na." Yanda ya faɗi "Ummi na" sai da Rahima ta dago kai ta kalle shi cike da mamaki. Dama wannan masifaffen sojan na rage ma wani murya haka? Halai dai maman shi ne. Cike da ɗan ɓacin rai Ummi ta ce, "I call to ask you one single question, just a question, Samir." Dan faɗuwa gaban shi yayi, daga ji ya san Ummi ta fushi da shi sosai. Ta ce, "Na lura ka so ma zama man of your own yanzu, Samir. You feel kai ke da kanka, you have the right to do duk yanda ka ga dama. Na ji kuma na gane, Samir. Tambaya ta ita ce, in cire idanuna ne a kanka kawai na zuba maka ido?" Shiru yayi ya kasa amsa ta, hakan ya mugun tunzura ta, ta daka mai tsawa. "Answer me, Samir. Na ce in cire idanuna ne a kanka na zuba maka idanu? Then I see no reason da zan dinga damuwa a kanka saboda ka raina ni, Samir. Kaga ka girma, sai ka tashi ba za ka kwana a gida ba, kuma ka ƙi kira ka sanar da ni, eh Samir? And ina ma magana you keep mum kaman wanda ya haɗiyi dalma." Cike da damuwa a hankali ya ce, "I'm sorry, Ummi, please." Tashi akan kujerun ya ɗan juyo, haɗa ido suka yi da Rahima da tun da ya fara wayan take kallon shi kamar yau ta fara ganin shi. Harara ya balla mata ya wuce ya fita daga ɗakin, ya sauka can ƙasa garden ɗin hotel ɗin, ya shiga zai iya zauna kan wata kujera mai kyau ta shan iska shi kadai a wurin, ya sake dialing lambar Ummi ɗin dan ta kashe cikin fushi jin baya amsa ta. Sai da wayan ke gab da katsewa ta ɗauka, ta yi shiru ba tare da ta yi magana ba. Hakan yasa cikin kwantacciyar murya irin ta lallashi ya ce, "I'm sorry, Ummi na, dan Allah ki yi haƙuri, kin ji?" Cikin fushi ta ce, "Ban nemin haƙurinka, just tell me kana ina yanzu haka?" Dan jim yayi, first policy ɗin rayuwar shi shine baya ƙarya, ko zaka kashe shi baya ƙarya. Instead of ya ƙarya, to gwara ya shiru kawai ya ki baka amsar tambayar, ko da zaka tsine mai ne. Kana ji na kai shiru, Samir? A hankali ya ce, "Ina Gombe, Ummi. I'm sorry, I was on my way coming back home the Maghrib. Jiya issue come up da dole I had to attend. Ummi, I'm sorry, ki karki fushi da ni, kin ji?" Cikin kakkausar murya Ummi ta ce, "Me ka je yi a Gombe, Samir?" Dan jim yayi kafin ya ce, "Aiki ne, an jima kaɗan zaki gani a news, Ummi. News ɗin will be a all kafafen yaɗa labaran duniya." Dan ajiyan zuciya ta sauke, ta damu da situation ɗin Samir, sai sa any abu nashi yake tada mata da hankali. Jin ta shiru bata ce komai bai sa ya ce, "I'm sorry, rushing to the place nake, sai sa I could not call you." Ta faɗa, "Na faɗa miki zan je aiki, Ummi, yi haƙuri, kin ji? Kin yafe min?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Na ji, na yafe ma, Allah maka albarka." Murmushi yayi, ji wani irin sanyi a ran shi. Ta ce, "Yaushe zaka dawo?" A hankali ya ce, "Tomorrow or next tomorrow." Okay, daman Mu'az ya dawo gida ɗazun nan, wai ASUU sun je warning strike na 2 weeks. Gyaɗa kai ya ce, "Eh, ya faɗa min, ya mini text. Tunda ya dawo gida tell him na ce ya je farm house ya taya su Ishak aikin da na sa su." A hankali ta ce, "Tom, zan gaya masa, ga mashi nan ya shigo yana jin ka. Tunda ya dawo ya daman wallahi, Samir, da na yi magana ya ce wai shine auta. Haka ake autan? Ni ya koma school ya zauna ya jira su gama warning strike ɗin, tunda just 2 weeks ne, ya fi min." Dan murmushi Samir ya ce, "Put him on the phone, Ummi." Kafin ma Ummi ta bashi wayar, Mu'az ya fiske jin Samir ya ce a bashi. Cike da murna yana wani irin murmushi ya ce, "Ya Samir, ina yini?" Yayi maganan yana tashi daga kusa da Ummi yayi dining da gudun shi. Ummi ta bi su da kallo tana murmushi, tana son yadda yaran take son junan su duka, sai sa ko kaɗan ba ta masa mai faɗa a gaban su. Shi ma Mu'az shigowan shi kenan yanzun nan, duk faɗan da ta masa Samir ba idanun shi ba ne. A hankali Mu'az ya ce, "Good morning, ya Samir." A natse Samir ya ce, "Morning, kiddo. Why are you disturbing Ummi?" Kamar zai yi kuka a shagwabe ce, "Ya Samir, ni fa kuɗi nake so ta bani, wai dan na ce ta bani ATM card ɗinta shine wai ina damunta, ba za ta bayar ba. Zan emptying account ɗinta." A hankali Samir ya ce, "To me za ka yi da kuɗi?" A shagwabe ya ce, "Aski zan yi fa, sannan da gyaran farce." Yana mai kai Samir ya ce, "Alright, we'll transfer money for you, but ka daina damun Ummi, at her age ba ta buƙatar damuwa sai kwanciyar hankali daga wajen mu. Kar ka bari ta ƙara kawo min irin wannan complaint ɗin. Am I clear?" Gyaɗa mai kai Mu'az yayi kafin ya sara mai ya buga ƙafa a ƙasa ya ce, "Crystal clear, sir." Da sauri Ummi ta ce, "Wallahi ka fasa min tiles sai ka kawo kuɗin gyaran su." Daga ta can ɓangaren Samir ya ce, Ba Ma Umma wayan. Da sauri ya kai ma Ummi wayan, ta amsa ta kara a kunne, ya ce, "Okay Ummi, na mai magana, in ya ƙara damun ki just let me know." Raran Mu'az ɗin da ya ɗaura kanshi kan cinyar ta yi yana daddanna waya abin shi. Ta ce, "Bam ɗin ƙafafu na ya ƙare soja. Na aika Suno da Muhammad ba su samo min ba wallahi. Duk pharmacy da za su babu." Yana mai kai ya ce, "Idan zan dawo zan tawo miki da shi." Murmushi ta yi ta ce, "Shikenan, nagode. Allah ya albarka. Komai za ka yi ka dinga yi tsakani ga Allah kaji. Abin da aka yi tsakani ga Allah, Allah ya fi sanya albarka a cikin shi. Allah ya muku albarka ga baki ɗaya. Allah ya tsare muku a duk inda kuke, ya kare muku." A hankali daga shi har Mu'az da ke kwance suka ce amin. Sannan ya ce, "Sai na kira anjima Ummi. Bye bye son." Katse wayan yayi ya tashi daga garden ya wuce cikin hotel ɗin. Ɗakin su ya buɗe ya shiga. Kwance ya ganta kan gadon tana bacci hankalin kwance, ta lulluɓa da bargo. Tray da aka kawo da aka aiko masa abinci kusa da gadonta ya bi da kallo. Tsugunnawa ya buɗe ga ko kaɗan bata taɓa rice ɗin ba, sai bowl na fruit wanda ya ga ne fruit ne saboda cin da pineapples da ya gani a cikin bowl ɗin da fork kenan. Shi kawai ta sha. Made rice ɗin yayi ya rufe ya tashi ya sa hannun shi a hankali ya ɗau kayan shi da ya sa a boutique ɗin da ke haɗe da nata. Ya buɗe bathroom ɗin ya shiga ya maida ƙofan ya rufe. Wanka ya ciro uniform ɗin shi, ya kwashe farar rigar shi da jacket ɗin shi da ta hanging a bayan ya jefa cikin wani ɗan mini basket. Sannan ya wankan, ya daɗe yana wanka ya gama tsaf, ya shirya cikin jeans da rigan da ya saya da suka yi mai kyau sosai. Sannan ya fito riƙe da basket ɗin, ya ɗau wayan shi, wallet da prescription note ɗin ya saka a aljihu, ya ɗau kaki ya fita. Sai da ya biya laundry hotel ɗin ya ba su uniform ɗin nashi dan su wanke mai, sannan ya fita ya shiga mota ya kunna wani gidan mai ya fara zuwa ya sha mai, sannan ya fito ya shiga gari. Duk da bai wani san kan Gombe ba sosai ba. Gaban wani shago ya tsaya da ya ga an ɗinka hijabi, ya sai guda ɗaya maroon mai hula da hannu, sannan ya koma mota ya ci gaba da tafiya. Sai da ya gano babban pharmacy sannan ya fakin ya shiga. Ya sa ya siyo duka magungunan, ciki har da na wanda za ta shafa inda ƙuraje ya feso mata da kuma reddish ɗin allergies ɗin. Sannan ya fito ya shiga wani supermarket Mother Set on clothes, ya saita kanshi da takalmi, ita ma ya sai mata takalmi. Sannan ya wuce ya koma mota ya ajiye komai, sannan ya shiga wani masallaci that is at the road side ya yi sallar la'asar, ya fito ya shiga mota ya ja a wani eatery ya tsaya ya yi abinci, ya ci abinci, sannan ya ja mota ya koma hotel ɗin. Har lokacin tana bacci. Ajiye komai ya yi, ya ɗau kayayyakin sawarsu ya sa a wardrobe ɗin hotel ɗin, sannan ya zauna ya cicciro magungunan da ya siyo mata yana karanta leaflets ɗinsu. Maganin malaria ne da kuma na allergy ɗin, sai multivitamin da zai bata appetite ya kuma sa ta cin abinci. Ajiyewa ya yi ya tashi ya fita. Bayan sallar magariba suka shigo hotel ɗin tare da dokta ɗin suna ɗan taɓa hira. Knocking Samir yayi, tana zaune kan gado riƙe da rice ɗin ɗazu da ta kasa ci, mugun yunwa take ji ba duk da yadda ta so ta cusa abincin a ciki ta ne ta kasa, sai kallon shi take akan kafafun ta. Knocking da aka yi yasa ta ɗago kanta ba tare da ta ce komai ba don ba ta da ƙarfin magana. Ba ta daɗe da tashi daga baccin ba ma. Buɗe ƙofar Samir yayi, a hankali suka haɗa ido, a hankali ta sunkuyar da kanta ƙasa. Duk inda suka haɗa ido sai gabanta ya faɗi. Juyawa ya kalli dokta ya ce, "Come in." Shigowa dokta yana kallon Rahima ya ce, "Iye patient, ke kaɗai wannan delicious ɗin ba ta yi?" Dan murmushi ta yi ba tare da ta ɗago kanta ba. Ya ƙaraso gaban gadon ya ce, "To ki ci abincin mana." Girgiza mai kai ta yi, ta sa hannu ta share hawayen da ya zubo mata. A hankali ta ce, "Na kasa ci." Cike da damuwa dokta ya ce, "Oh sorry, ba ki da appetite ne. Don sorry, tunda yanzu kin tashi akwai magungunan da zaki sha, zaki sami appetite. Nan da zuwa gobe zaki warke ko?" "Okay, me zaki ci yanzu?" Murya can ƙasa kamar wata marainiya ta ce, "Sliced fruit." Don juyowa dokta ya kalli Samir da ya kaman baya jin su ya ce, "Call the kitchen officer a kawo mata fruit. She can't take the drug on empty belly." Landline Samir ya ɗauka ya shiga kiran su. Shi kuma dokta ya juya ya kalle ta ya ce, "Ban hannunki, ruwan ya ƙare, na cire miki." Mika mai hannun ta a hankali ya cire mata, sannan ya shiga duba ta. Temperature ta ya sauka sosai ba kamar ɗazu ba. Knocking aka yi, Samir ya ba da izinin shigowa. Fruit ɗin aka kawo mata cikin wani bowl da aka ɗaura a kan tire aka rufe, ta kawo har gaban Samir. Da hannu ya nuna mata Rahima ta kai mata tare da mata sannu da jiki ganin ba ta da lafiya, sannan ta juya ta fita. Dokta ya ce, "Fara sha." Fara sha ta yi a hankali. Shi kuma dokta ya juya ya je wurin Samir ya karɓi magungunan, sannan ya ballo wanda za ta sha. Ya ɗau bottle water ya ce, "Gashi, sha." Karɓa ta yi, gabanta na faɗuwa, watsa ta yi a baki, sannan ta ɗau ruwa ta sha tana taɓe fuska. Dakta ya ce, "Good girl, shanye fruit ɗin to." Ci gaba da sha ta yi, ba ta da Bata wani ɓata lokaci ba ta shanye tas. Dokta ya karɓe plate ɗin ya ɗaura kan tire, sannan ya ɗau balm ɗin tube ɗin da Samir ya sayo a pharmacy, ya ce, "Kin ga wannan maganin, ki je ki wanka, sannan ki shafe duka jikinki da shi. Duk wannan ƙurajen da ƙaiƙayi da tashi da tsigan jikinki zai daina, sai ki zo ki ci abinci. Insha Allah nan da gobe da safe kin warke tatas, sai dai ki ci gaba da shan maganin har sai kin shanye, dan ba a wasa da malaria dose." Gyaɗa mai kai ya juya haɗa kayan shi, ya kalli Samir ya ce, "To officer, sai kuma idan na zo da safe, in har babu wani matsala da safen, shikenan na gama da ita, sai dai kuma ta ci gaba da shan drugs ɗinta." Tashi Samir ya suka fita daga ɗakin tare. Thomas Sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.